Shawara ce ga mutanen da suke yawan yi min tambayoyi, ya za a yi na koyar da bidiyo yanda ake samun kuɗi online, yanda za a yi kaza, yanda za a yi kaza. Ina ta koyar da wasu bidiyo a baya, idan da kun kula akwai hanyoyi da nake koya muku yanda za ku samu kuɗin. To amma wani abu da mutane ba su gane ba shine, ba wai komai bane sai na ce maka yi kaza, yi kaza. Ya kamata duk lokacin da aka ce maka a kaza ana samun kuɗi, sai ka je ka fara bincike, sai ka gano yaya ake ɗan samun kuɗin nan, ko yaya dai ka ɗan sami ilimi a kai. Idan ka sami ilimi a kai, sai ka zo ka yi tambaya, ka ce abu kaza ne baka iya ba, ko abu kaza ne baka gane ba, ya za a yi kai abu kaza. Haka ake samun ilimi. Idan misali computer security na karanta, to amma idan ka duba a aji, ai ba wa'annan abubuwan ake koya mana ba, amma irin hanyoyin da ake koya muku na yanda za ku yi abu kaza da wayarku, yanda za ku yi abu kaza da wayarku, idan kuka yi amfani da wannan hanyoyin zai taimake ku wajen ku sami ilimin abubuwa da yawa. Lokuta da dama ya kamata ku dinga yin bincike, ba wai komai bane misali ni zan zo na dinga faɗa maka. Idan yau ka ce kana so ka yi abu kaza, sai ka je ka shiga YouTube ka duba yaya ake yin abu kaza. Idan ka gano, sai ka zo ka fara yi, ka gwada, ka ɗan sami ilimi. To shi wanda zai koyar da kai, duk yadda ya ga ka ɗan yi ƙoƙari ka gano wani abu, to zai ƙara ɗora ma ilimi. Amma lokaci ɗaya mutum haka kawai ya zo ya koya maka abu 100%, ke abu ne mai wahala. Amma me ana nuna muku hanyoyin waɗanda za ku iya dogaro da kan naku, ko da a ce ba wai zuwa ake ana koya abin 100% ba, in dai ana nuna muku hanya, hakan zai ba ku dama ku sami ilimi sosai da sosai. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma ku yi min sharing yanda zai je gurin mutane da yawa. Na gode.